Allah da iko ne su APC Allah ya ba gwamnati. To yanzu kowa nasu na, kowa nasu ne. A abubuwan sun faru can baya a yafi, a yafiya.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambowa nake farin cikin kasancewa da ku. Dr. Bello Bello Gidadawa shine shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative of Nigeria. Chairperson, Health Sector Reform Foundation of Nigeria, Sokoto State Chapter, masani akan sha'anin kimiyyar gudanarwa da kuma tattalin arziki da kimiyyar siyasa, wanda ya bayani akan cikar gwamna Ahmad Aliyu Sokoto shekara ɗaya saman karagar mulki.
Gwamnatin jihar Sokoto da muradunsu guda tara wanda sun kira nine point agenda, kaga abu ne wanda gwamnati ita ta tsara abinta tun wajen campaign manifesto ɗinsu, sun kace za su fuskanci wa'annan in Allah ya ba su mulki. Kuma kaga Allah ya ba su mulki, kuma suna nan suna aiwatarsuwa. Kuma muna fatar a shekara guda yau an samu yin wasu abubuwa. To amma kada mu riga malam masallaci, don da su za su yi celebration, za su yi bukin aikin da sun kai na shekara guda kamar da sun kai na 100 days. Mun san gwamnati ta yi budget, kuma muna da yakinin cewa budget ɗin nan duk ya shahe wa'yan ga nine point agenda din na His Excellency Dr. Ahmed Aliyu. Allah dai muna fata Ubangiji Allah kai mu ranar da za su gaya ma jama'a inda sun ka kai. Mu Jama'a Community Development Initiative, koyaushe muna son mu ga ita gwamnati tana biyar ƙa'idodin ta yadda al'amuran jama'a na wanga ƙarni na 21, wanda muka kira public governance. Wanda kaga an ce public governance ba irin abin da aka ce ne da ba lokacin Turawan mallaka, iyaka kawai da sama ɗaya za a cewa an shiryo abin da za a yi ga jama'a, kuma a zo a yi shi ko da suna buƙata ko wasu buƙata, kuma a ta yi a haka nan. Kuma haka ne lokacin sojoji ma duk haka aka yi. Amma lokacin demokradiyya shi ne aka yi wanga abu da aka ce ma public governance, wato tsari ne wanda za a faro shi tun daga karkara, cikin ƙauyuka, cikin ward ward, cikin local government, a tsara abubuwa tare da jama'a, wato bayan an bincike matsalolin jama'a. To waɗannan matsalolin jama'a su ne aka hitarsuwa, sai a yi wani abu da aka ce ma abin nan prioritization, wato an hidda menene a matsaloli waɗanda jama'a aka son a walwale musu aƙalla cikin wannan shekara guda. Kaga su ne aka sa cikin budget, cikin kasafin kuɗi. To kuma alhamdulillah, kaga Sokoto an dai ayi budget, kuma muna fata ana nan biye da budget ɗin, don shi budget ɗin shi zai nuna nine point agenda ɗin ga ko an yi ayyuka ciki ko ba a yi ba. Akwai abin da muka ce ma budget performance evaluation, wato sai a duba a ga menene menene gwamnati ce za ta cikin shekara guda. In shekarar nan guda ta yi, sai a duba a gani abubuwan da an ce za a yi, shin cikin su nawa an kai? Misali, an ce za a yi abu 10, kuma ko da an ka zo an ka ga kila an yi huɗu ko biyar cikin shekara, amma abin da an ka so a yi 10 ɗin. To ka san shi kasafin kuɗi abu ne wanda hasashe ne na cewa za a samu kuɗaɗe don a yi wa'yan ayyuka. To amma in ba a samu kuɗaɗen ba, ba su shigo ba, revenue da aka ce ma kuɗin da ka shigo daga federal government da ƙungiyoyin duniya da kuɗaɗen da aka tara na cikin gida da aka ce ma IGR, internally generated revenue. To kaga da nan ne za a gano ayyukan in an yi su, in ma ba a yi su ba, duk wannan abin zai nunawa performance da measurement, wato ana aunawa. To insha Allahu muna fatan mu ga An bi wa'annan ƙa'idodin don mun ta ba da shawara, mun ta ba da shawara. Don musamman wayannan nine point agenda din, mun ta ba da shawara cewa a mai da su a abin nan project project. Kowace ma'aikata, kowace ministry sai zan ta ɗauki nata, an mai sai project, an samu su project manager, an samu su kuɗaɗe, an ba su ma'aikata su ci gaba da aiki. Kowane wata a buɗe wani basket fund, wani asusun da aka samu su kuɗaɗe. Kaga ɗiba kuɗi ɗaya kai suna ta aiki, suna ta aiki har shekara ta ƙare, sai a sake ɗauko wata shekara kuma. Ko da aka kai wani mizani sai ka ga nine point agenda ɗin ga an yi nisa, kuma sai ka ga cewa su jama'a rayuwarsu ta inganta. In rayuwar mutane ta inganta, za a ga mutane sun samu ayyukan yi, tsaro ya samu, ilimi ya inganta, kiwon lafiya ta inganta, muhallinmu ya kyautatu, babu shara ko ina, an samu zaman lahiya. An kai kamar yanzu a lokacin da an ce za a yi local government a ba su autonomy ɗinsu, wato ana nan a ba su kuɗaɗe don su aiwatar da kasafin kuɗaɗensu daga budget ɗin da sun kai na local government, inda matsaloli su sun kasan matsalolin jama'a. To kaga nan ma za a ga security ma, tsaro zai ƙara inganta. Sai kaga tattalin arziki na bunƙasa, sai kaga mutane suna ta hidimominsu, sai kaga mutane sun shiga cikin farin rai, they become happy. Kakan ko wato abun in ka ji ana faɗin abun sai ka zaton sauƙi gare shi, amma ba sauƙi gare shi ba, saboda abu ne wanda ka son in an fara shi a sa ido, ana bi ana biya, in an samu matsala a gano matsalar, a walwale ta, sai a ci gaba da aiki. Abin da aka ce ma monitoring, evaluation, accountability da learning. Wato shi ma'aikatan nan gwamnatocinmu da na ƙasa da na jiha da na local government an ka rasa irin wannan kimiyyar ta sa ido a kan budget ɗin da an kai da tsarin da an kai da muka ce ma work plan da action plan. To kaga muna fatar gwamnati duk ta yi wa'annan da mai ta ba da shawara, ko muna musu fata alheri na idan sun samu nasara, don duk gwamnati da ta hau tana son ta samu nasara. Ni an nasara idan ta ba jama'a abin da aka ce ma dividend of democracy, wato fa'idar jama'a za su samu ta su samu tsaftataccen ruwan sha, kuma idan ba sai sun yi ta wahala biɗan ruwa ba, a samu kiwon lahiya ya inganta. Kaga kamar asibitocin karkara, idan mutanen karkara sun yi yawa, yanzu akwai ƙananan asibitoci ne da suka zuwa a fara ganin su, a fara ba su taimakon da ya kamata, sai in abu ya buwaye su can su turo manyan asibitoci da a cikin local government ɗin ga 23. Sannan su kuma in abun ya haƙarfin su sai su turo a headquarter da ɗauko Udus, asibitin Gawo, ko kuma special hospital, ko kuma wasu akwai har private asibitoci masu zaman kansu wayanda akwai ƙwararru wayanda ka taimakawa wajen samu mutane su samu sauƙi daga rashin lahiyar da ta same su. To muna dai fata alkhairi, kuma Allah ya musu jagora. To kasan mai girma gwamnati tsayansa Dr. Ahmed Aliyu yanzu na kowa ne, ba magana APC ta ba, ko magana PDP, ko magana APGA, ko magana SDP suka ce mata Social Democratic. Yanzu magana ce ta gwamnati. Allah da iko ne su APC Allah ya ba gwamnati. To yanzu kowa nasu na, kowa nasu ne. A abubuwan sun kawaru can baya a yafi, a yafiya. Allahu gafurur rahimun ne. A ni ɗalibin su Shehu Shagari nake, waɗanda sun kai mentoring ɗin su Aminu Kano, su Shehu Shagari, su marigayi Shehu Shagari, su Mahmud Gumi a Sheikh Sabah College ƙarƙashin Muslim Student Society. Sir Ahmadu Bello Gamji ɗan Ibrahim, a yi maka hairi kamar yadda hairi, a yi maka shari kamar yadda hairi. Ka ji waƙa ɗan gwargo? To haka aka son shugaba ya kasance, wanda duk abu ya yi zahi, to a yi aiki da tausayawa. Sannan su kuma jama'a su tsare doka, don ƙasa tana da dokoki. Akwai wani abu da aka ce mai criminal justice system.
Ka gani, akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai lauyoyi, akwai alƙalai, akwai masu kula da gidan yari inda aka ce ma yanzu correctional center. To duk komai na nan tsare, amma ɗan adam zai tsare haƙƙi ne da haƙƙoƙin jama'a, sai ga al'amarin rayuwa ya ingantu, kowa yana walwala cikin daɗin rai, baka cutata ma wani kuma ba a cutata maka ba. To amma kaga Najeriya yanzu saboda son rai ya yi yawa, son kai da haɗama, sai ka ga duk abubuwan sun rikirkice muna. To mu ji tsoron Allah dai, mu dawo mu hanyoyin Allah, dokokin Allah da dokokin da mu muka tsara mu kanmu, sai ka ga al'amuran mu sun daidaita insha Allahu. Wa'yanga matsaloli na insecurity sun ragu, sannan ka ga rayuwar mutane kuma ta ingantu, don a samu a yi noma, a samu abinci. Ka ko mu yaran mu su tafi makaranta, gwamnati ta gyara mana asibitoci, muhalli, kama mu gwamnati a tsaftace muhalli, a samu ruwan sha, a samu a yi noma, a samu abinci. Shi muka fata. Ubangiji Allah ya mu shugabanni jagora, mu kuma biya Allah ba mu iko yi musu da'a, a kuma mu tsare doka, mu tsare doka, mu tsare doka, dokokin Allah da waɗanda muka tsara mu kanmu. To ai mu ƙungiyar mu ta Jama'a Community Development Initiative, wato ƙungiya wadda ta damu da ci gaban jama'a. Kakan ko wanda muna dubin wa'yanga muradun ƙarni dinga na wanda aka son a cimma 2030, wanda ko gwamnati abin da ta kula kenan, mu ma a kansu muke. Muna aiki kan kiwon lafiya da ilimi da muhalli da aikin gayya, abin nan fasaha da kimiyya, har ko da batun me ake kira ne peace and security. Duk muna wanga, kuma muna aiki kware-kware kan matasa, muna tarbiyyar da matasa. Sannan kuma mun hito da wani tsari da muka kira Sokoto State Jama'a Community Development Project. Mun yi bayanai da komi, mun tattara, mun ba gwamnatin jihar Sokoto, ko mun kai su kwafe-kwafe kowace ma'aikata. Sannan domin mun ka kai ma'aikatar Ministry for Local Government and Community Development ko on Chieftaincy Affairs, sun karɓe mu da hannun, don sun ga duk ayyukan da aka son awa gwamnati ga su, mu bisa gare su muke, kuma muna son mu shigo mu haɗa hannu da su don a taimaki jama'a kuma a taimaki gwamnati ta cimma wa'yan muradun guda tara da His Excellency Dr. Ahmed Aliyu ya sa a gaba. To kaga the Honorable Commissioner na Ministry for Local Government, Alhaji Ibrahim Dade Adire, hayya ba da aiki da yardewar His Excellency da gwamna na mu fara ilmantar da ma'aikatan da za su yi aiki cikin karkara don a bi ga ƙa'ida ta public governance, a nemi shawarwarin jama'a don su sun kasan matsalolinsu. To an yi wannan training, mutum 71 an ka ɗauko da local government, an ka ilmantar da su akan participatory planning, budgeting and citizen engagement, wato irin yadda za a yi tsare-tsare da kasafin kuɗi kuma tare da jama'a akan matsalolin da sun ka dame su cikin karkararsu. Kaga kenan kowane ward ko kowace mazaɓa akwai waɗannan da aka ce ma community development assistant ko agents, waɗanda ƙarƙashin local government abin na 23 ɗin da suke, da mazansu da matansu. An yi wannan training, kuma shi abu na farko za a ci gaba da za mu ci gaba da haɗa hannu da ita Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs ƙarƙashin wannan honorable commissioner, wani ce Alhaji Ibrahim Adire, don mu ci gaba da taimaka ma sa hannu da gwamnati don ta cimma waɗanga muradun ƙarni guda tara. Har dai ba a ce a ba local government wannan alƙawalin da His Excellency da gwamna ya yi na cewa za a ba su financial support ko financial autonomy, wato gashin kai, ya ba su kuɗaɗe su aiwatar da kasafin kuɗaɗen wannan 23 LGA ɗin, 244 wards, a ba su kuɗaɗe su sun kasan matsalolinsu. Kuma mu Jama'a Community Development Institution muna taimaka musu wajen wannan abin da aka ce ma Needs assessment, wanda a duba menene a bukatocin jama'a, me a matsalolinsu, a tace su, a hitar da priority, a hitar da waɗanda ya kamata a yi. Kamar yanzu misali, ana buƙatar ruwa ko asibiti ko makaranta ko ma'aikatan ilimi, malamai kenan, ko ma'aikatan kiwon lahiya, ka gani ko hanyoyi ko electricity. Alhamdulillah, ga nan kaga yanzu saboda kimiyya ta ci gaba ta sola ɗin ga shi kaga abin da an kai cikin birnin Sokoto. Kuma na ji shi special advisor on electricity, the honorable special advisor, ya ce za a shiga cikin karkara a kai wanga ci gaban na sola a ƙauyuka, wanda abu ne mai kyau. Kuma muna fatan Allah musu jagora a ci gaba da wa jama'a ayyuka kamar yadda an kai alkawali cikin nine point agenda. Allah taimaka, Allah taimaka. To kaga akwai duk gwamnoni sun sani, shugaban ƙasa ma ya sani, local government sun sani tsarin da an ka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, da an ka zauna an ka yi bayanai, an ka gano cewa to lalle in gwamnati tana son ta riƙa sunanta gwamnati, to ta bi wani abu da sun ka kira Human Development Index, wato human development. Sai ya zan duk tsare-tsaren za a yi tsare-tsare ne waɗanda za su inganta rayuwar ɗan adam. Shi da sa an ka fuskanci, an ka ce a fuskanci batun ilimi, a ilmantar da mutane. Don kaga in mutane sun kai ilmantu, kwakwalwarsu ta buɗe da ilimi, za su yi ta tunani, su ta ƙaƙaro wasu abubuwa da za su amfani jama'a. Sai ka ga jama'a suna ta harkoki, tattalin arziki na bunƙasa. Sannan an ka ce a kula da lahiyar jama'a, har dai ba a ce lahiyar mata da mata masu juna biyu da yara, da su sun kahi shan wahala ga rashin lahiya. So shi ne sa an ka ce ma Najeriya da duk ƙasashen Afirka yanzu an ka ce a dawo a inganta kiwon lahiya na karkara, wanda aka ce primary health care level. To don shi in ana yi ne na rigakafi aka yi wanda ya magani, ba sai ciwo ya abin gaba a taho manya-manya asibitota. Amma kaga in ana alluran rigakafi, ana ilmantar da mutane abin da aka ce, kuma ana health promotion, ana faɗakar da mutane irin ma abincin da za su ci don su samu ƙarfin jiki da garkuwar jiki ya kare su daga cutoci za su shige su sai musu aibi cikin abin nan. So kaga sannan an ka zo an ka ce kuma a fuskanci environmental health ko environmental protection, wato a tsaftace muhalli kuma a tsare muhalli kada a bashi ya lalace. Kaga yanzu ana magana global warming, wato duniya ta ɗumama da zahi saboda irin ayyukan da mu 'yan adam ka yi cikin bisa doron ƙasa. Kaga kamar a sare itatuwa, a ƙone su, a ƙone daji. Kaga wannan duk yana iya kawo abin nan desertification, wato hamada. Ka gani ko? Sannan kaga an zo ko noma ya buwaya ga inda wurare sun ka zama haƙo saboda an sassare itatuwa, an ƙone kuma an ƙara ɗumama abin nan. Sannan kaga kuma ga munan da motoci da babura da injinmuka, duk ana sa musu fossil fuel, wato mai ɗin da muka ta jidali kai nai. To yana gurɓata yanayi kuma yana kawo ɗumama yanayi saboda carbon emission da waɗannan injinmuka ka hissuwa, ga jiragen sama. To duk wanga shi tattaru ya kawo mana wanga ɗumama yanayi da muka ce ma climate change. Kaga ya shahi wasu tekuna da abin namu, kamar inda kankara take zuci tana narkewa, sai a zo an samu ambaliya, ana samun hasarori wajen noma, ana samun ambaliya a wasu su yi ambaliya cikin gidajen mutane, a samu hasarar dukiya da jama'a wani lokaci da dabbobi.
To ka gani, to waɗanda an ka ce a kula da su. Sannan an ka zo an ka ce akwai shi wanga good governance, wato shugabanci wanda aka kwatanta gaskiya a wa jama'a aiki da dukiyar da Allah ya ba su ta ƙasa don su samu abin ga dividend of democracy da aka magana. A yi musu duk abubuwa, su samu ruwan sha, su samu hanyoyi da wutar lantarki da asibitoci da makarantun ne, ka gane ko, da tsaro. Na yanzu gashi na tsaro ya zama mana matsala cikin ƙasar. Saboda ni saboda mutane na talauce, sai ka ga babu jin daɗin rayuwa. Sannan ɗan adam shi kuma dole duk abin zai dole ya samu abincin da ya ci ya rayu. To kaga in an ka samu shugabanci mai inganci mai kula da jama'a, sai ka ga an gyara al'amura, komai ya daidaita. To mu ƙungiyar mu ta Jama'a Community Development Initiative, duk ƙudurorin da gwamnati ta shigo da su muna tare da su, kuma kaga sun yi alaƙa da tsarin da an kai na shi Sustainable Development Goals ɗin ga, wanda shi yake tare da wanga abin da na gaya ma HDI ɗin ga, Human Development Indices da aka aunawa. To gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi duk sun yi irin wannan ajandodi ɗin. Kaga gwamnatin tarayya tana da ajanda guda takwas, kuma suna nan suna biye da su. In Allah ya taimaka His Excellency Tinubu ya yi ayyuka cikinsu, za ka ga ana ƙoƙarin a cimma waɗancan muradun ƙarni da aka kira Sustainable Development Goals, wanda aka son a cimma by 2030, 2030. To haka kaga jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmed Aliyu yana da 9 point agenda, ajandodin nan guda tara duk suna da alaƙa da Sustainable Development Goals ɗin ga, wanda in ana ta yin su ga jiha, kamar ana na ana ƙoƙarin a cimma muradun ƙarni ɗin ga da aka ce masa Sustainable Development Goals by 2030. Ka gane ko? Kuma da shi aka auna gwamnati. Kowace yanzu gwamnatin duniya da waɗanda aka aunawa. Komi kai, komi gwamnati ta yi, da ta ƙasa da ta jiha da ta local government, duk abin da kun ka yi in bai biyo wanga tsarin ba, to kusan kamar ba a yi koyi ba. Dan abin da aka ƙoƙari a yi wannan tsarin shine a kimiyyance ana son duk abin da za a yi a inganta rayuwar ɗan adam, quality of people's life, a inganta shi. Don da zarar ɗan adam ana inganta rayuwa ta yi, ya samu lahiya, ya samu ilimi, ya samu muhalli mai kyau, sai ka ga duk sauran abubuwa sun biyo baya. To shi awon ga tunanin duk wani abu da za ka yi, in mutum bai da ilimi akwai matsala, in bai da lahiya akwai matsala, in muhalli ne ya lalace, ruwa sun gurɓace, iska ya gurɓace, ƙasa ta gurɓace, ka gane ko, akwai matsala. Eh, to sannan kuma ƙariya da ƙarau, in shugabanci da Allah subhanahu wata'ala ya ba shugabanni ba su yi shi gwargwado sun kwatanta adalci ba, sai ka ga duk abubuwa sun rikice, rashin tsaro ya zo ya mamaye ƙasa, kamar yadda halin da Najeriya take ciki yanzu. Ai matsalolin da aka fuskanta cikin Najeriya, Malam Nuhu, ba za ka ce ya faru kawai haka nan, don shugabannin baya da sun ka ɗauki abin da muhimmanci, suna kula da masu rauni cikin jama'a, ana kwatantawa, ana ba kowa haƙƙi ne, ba a samu irin wanga taɓarɓarewar tsaro ba. Amma yanzu kaga da yanzu zan kowa son rai da son kai da haɗama sun yawa Najeriya, shugabanni kansu ɗaya suka so, talakawa suna cikin tsananin rayuwa. Ka dubi yanzu an ɗebe tallafin mai na kuɗaɗen da aka ba jihohi, ni sun kawo jama'a da su. An taho an ce za a ɗebe, za a ƙara farashin wutan, me aka kiranta, wutar lantarki. To ana na ana takaddama, kuma sai gashi an taho da za a zo a cire ma jama'an da sun ka aji kuɗaɗen su cikin banki, in suna harkokinsu na banki, a ce a cire musu rabin ɗaya, abin 0.5%, wai don a yi musu kariya, a yi musu kariya daga barayin Intanet da aka ce ma hackers, masu sace shahukan mutane, suna sace kuɗaɗen mutane. Wai Central Bank in aka ɗebe ma wa'annan 0.5%, wanda su za a biya wa'an za su yi wannan kariya ta cikin abin da intanet. To ni mu abin da muka cewa, wannan ya saba ma hakkin jama'a. Kuɗaɗe hakkin su ne sun kasa cikin banki, babu wanda ya ko ba su shawara na ayi wanga abu in so a ji mi sun kaci sun yi da ko ba su yadda ba. To mu abin da muka cewa, Central Bank ai akwai kuɗaɗen da suka hissuwa ƙarƙashin wani tsari da aka ce ma corporate social responsibility, wanda kuɗaɗe ne aka hissuwa kowace shekara cikin bajet ɗinsu, su yi amfani da su mana su kare kastomomi ɗinsu daga kawo su kuɗaɗe cikin bankunansu. Banki in bai da kastomomi ya tashi daga banki, ya zan shirme. Saboda haka a tausaya ma talakawan Najeriya, haraje-harajen da aka ta'aza musu ya yi yawa. Sannan kaga yanzu gashi taɓarɓare tattalin arziki, farashi, inflation, komi na komi na komi abu ya tashi. Sannan ba ƙarin albashi an kawa mutane ba. Kaga ko? Kaga 'yan ƙwadago sun nemi a ba da matsakaicin albashi saboda halin da tattalin arziki ya shiga, 615,000 sun ka taya ma gwamnati. To kaga shi gwamnan Edo an ce shi ma kayan duk a yawan ga an ka ce ko 70,000 ya ce a minimum. To shi shugaban ƙasa wanga ta yi da NLC sun kai mishi, muna jiran mu ji mi zai tayawa shi ko. To muna fata alheri dai ya zan shugabanni su ji tausayi abin nan nasu mabiyansu ko banza dai kasan cikin democracy ake, za a dawo lokacin da kuma za su dawo bai ɗau a ƙuri'un mutane. To su kan su ma masu ƙuri'o'i muna ba su shawara su ban matsa ma 'yan siyasa su ba su kuɗi don a yi zaɓe. Don kaga haka da aka yi an maida siyasar Najeriya ta kasuwanci. In ka matsa ma 'yan siyasa su ba kuɗi, su ba kuɗi, in sun hau mulki kuma ka ce ba su yi maka aiki ba. Saboda haka muna fatar mu kamar mabiya in lokaci ya taho kada mu karɓi ko ɗari ga 'yan siyasa, iyaka mu ne mu zaɓi waɗanda mun ka san suna da tsoron Allah kuma za su yi mana aiki don a samu ci gaba ga ƙasa.
Malam Dr. Bello Bello Gidada kenan, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative of Nigeria, wanda ya bayani akan cikar gwamna Ahmad Aliyu Sokoto shekara ɗaya saman karagar mulki. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.